Zargin bayar da kwangilar kuɗi Naira 771,428 da kwabo 58 ba bisa ƙa'ida ba na cikin dalilan da hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta kama fitaccen mai sukar salon mulkin shugaba Tinubu, Farfesa Usman Yusuf, tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta Najeriya NHIS. Takardar shigar da ƙara da DW Hausa ta samu kwafi ɗauke da sa hannun Barista Francis Usani na sashen shari'a na hukumar EFCC ta nuna cewa hukumar na zargin Farfesa Usman Yusuf da amfani da ofishinsa na matsayin shugaban hukumar kula da inshorar lafiya ta Najeriya a shekarun 2016 da 2017 domin ba wani kamfani mai suna Zaramat Global Services Limited kwangilar kuɗi Naira 771,428 da kwabo 58 domin ba da horo kan yadda za a shawo kan bala'o'i. Wani dalili na kama tsohon shugaban hukumar ta NHIS shine zargin amfani da ofishinsa a lokacin yana shugaban hukumar tsakanin shekarar 2016 zuwa Yulin 2017 ya sayi wata motar da zai riƙa hawa ta kuɗi sama da naira miliyan 49, da hakan ya ci karo da kasafin kuɗi naira miliyan 30 domin sayan irin wannan motar. Hukumar ta ce hakan ya saɓa wa sashe na 22 na kundin dokar cin hanci ta shekarar 2000. Kazalika hukumar na zargin Farfesa Usman Yusuf da cewa a shekarun 2016 da 2017 ya ba wata gidauniya mai suna GK Kanki Foundation kwangilar kuɗi naira miliyan 10.1 domin horar da mutane 90 da hukumar ta ce a ƙa'ida irin wannan horarwar mutane 45 ne yake da damar a basu horo. Haka kuma hukumar na zargin Farfesa Usman, wanda bayan zamansa ɗan Najeriya yana da fasfon zama Amurka, da amfani da ƙarfin ofishinsa a shekarun 2016 da 2017 ya ba wani kamfanin ɗan uwansa mai suna Luke Nigeria Limited kwangilar kuɗi naira miliyan 17,500, da hakan suka ce ya saba doka. Tuni dai aka gabatar da shi a gaban babbar kotun birnin tarayya Abuja, wadda a yanzu ta ɗage zaman shari'ar zuwa 3 ga watan Fabrairu, inda ake tunanin lauyoyin Farfesa Usman ɗin za su nemi a ba da shi beli. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.